Wa alihi wa sahbihi wa man wala. A ci gaba da karatunmu na الدليل الجامع إلى متون العقيدة والتوحيد. Yau muna 22 ga watan Almuharram shekara 1447, wanda ya zo 17 ga watan 7 2025. Za mu tashi inda malam yake cewa na 11 ko na 12. فمما جاء من آيات الصفات قول الله تعالى ويبقى وجه ربك، وقوله بل يداه مبسوطتان. Daga cikin abin da ya zo daga cikin ayoyin da suke tabbatar da sifofin Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma, ƙaunullahi ta'ala wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wajhu rabbika, fuskar Allah ta'ala wacce ta dace da shi, za ta wanzu, za ta dawwama. Wato kenan babu wani abu na canji ko juyawar zamani ko canzawar guri ko mutuwa ko farko ko ƙarshe ko faruwa ko canzawa ko jirkitawa. Waɗannan duka halittu ne, ba sa shiga cikin zatin Allah. Ba za a ce Allah ya yi shekaru ko Allah ya daɗe ko Allah yana da farko ko yana da ƙarshe ko ya faru ko zai ƙare ko yana ƙaruwa ko yana raguwa ko wani abu yana ƙararsa ko wani abu yana ragarsa, kamar da ya zo a hadisi, da duk za ku haɗu ku saɓa wa Allah ba za ku rage shi ba, da duk za ku haɗu ku ba Allah ba za ku ƙare shi ba. Za ka ba wani abu da yake ƙara Allah wanda bayinsa ke yi, babu wani abu da yake raga Allah wanda bayinsa suka ƙi. Wanda ya kirki kansa yawa, wanda ya tsiya ma kansa yawa. Allah yana nan wanzajje ne subhanahu wa ta'ala. Shi sa ya ce wa yabqa wajhu rabbika. Na Allah ya ce bal yadahu mabsuutatan, hannayen Allah yalwatattu ne. Ka duba yadda ya cika sammai da kyauta, ya cika ƙasai da kyauta. Da dukkaninmu za mu je da buƙatunmu kaf gurin Allah, buƙatun nan kaf a biya wa kowa gurinsa na ƙarshe, ya yi guri a biya masa gurinsa. To bai fa a je bakin teku a zura allura, ɗan danshin da ya makale a jikin alluran nan shine buƙatun duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya. Shi yasa ya ce masu ɗatanu yunfiqu kaifa yasha. Da Yahudawa suka faɗi magana ta tawaya ga Allah, sai Allah ya ce bal yadahu masuɗatan, hannayen Allah yalwatattu ne. Allah ya ce gullat aidihim wa lu'inu bima qalu. Suka ce yadullahi maghlula, yadullahi, kaga su mufrad suka yi, Allah yadullahi maghlula, bal gullat aidihim wa lu'inu bima qalu. Sai Allah ya ce bal yadahu mabsutatan. Mun ga a nan aidi ya zo uku. Suka ce yadullahi, yadullahi, kaga mufrad suka faɗa, maghlula. Sai Allah ce gullat aidihim, kaga jam'i ne, wancan mufrad wannan jam'i. Sai kuma ce bal yadahu mabsutatani, kaga nan kuma sai kashi tasniya. Su suna nufin Allah bai da kyauta. Yahudu fa kenan. Inna Allah faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu. Da suka faɗa ka Allah ce za mu rubuta abin da suka faɗa, kuma za su tarar da mu, kuma za su karɓi hisabi. To shi abu ana saninsa ne, ko ma me kana saninsa ta hanya uku, ko ka gan shi, kaga sai ka ce ga yadda na gan shi, ko ka ga mai kama da shi, a ce maka yadda ka ga wannan, ko da baka ga wancan ba, kamar su ɗaya da wancan, kaga ka gan shi ta hanyar ganin mai kama da shi. Ko kuma a baka labarin ga yadda yake, ko da baka gan shi ba, baka ga mai kama da shi ba, amma ka samu cikakken labarin da zai nuna maka ga yadda yake. To waɗannan hanyoyi guda uku, bi daga ciki babu su. Ba wanda ya ga Allah balle ce ga yadda Allah yake. Ba wanda yake kama da Allah balle ka ce wannan da ka gani kamar su ɗaya da Allah ga yadda yake. Hanya ɗaya ta rage, shine al-khabaru sadiqu anhu, mushahadatuhu aw mushahadatu nadhirihi aw al-khabar as-sadiq anhu. To al-khabaru as-sadiqu anhu Shi muke dogara da shi wajen sanin Allah, shine abin da Allah ya faɗa game da kansa a cikin Alkur'ani da abin da manzo Allah ya faɗa a cikin hadisai ingantattu. Wannan su ne madogaranmu na sanin ya Allah yake. An tambaya qul huwallahu ahad. Yanzu mun san Allahu ahad, Allahu as-samad, mun san lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. A cikin wannan sura an yi bayani akan sifofin Allah tabbatattu da kuma sifofin Allah korarru. Qul huwallahu ahadun tabbatarwa ne, Allahu samad tabbatarwa ne, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wannan ukun korewa ne. Yana akwai siffar da tabbatar da ita shine kamala ga Allah, akwai siffar da kuma kore ta shine kamala ga Allah tare da tabbatar da kishiyarta na kamala. In ka ce Allah baya zalunci, saboda me? Saboda cikar adalcinsa. In ka ce Allah bai haifa ba, saboda duk haifaffe fararre ne, ba a haife shi ba, saboda dukkan wanda aka haifa fararre ne, don akwai wanda ya haife shi. To kenan wannan ka tabbatar da Allah wahadaniya ne, wahadaniya ce, lam yalid wa lam yulad, sannan wa lam yakul lahu kufuwan ahad gina ne, wadata ce. Ka tabbatar da Allah ɗayantaka da kuma dukkan komai yana da buƙata a gurin Allah shine samadiyya, amma shi bai da buƙata a gurin kowa. Komai da kowa yana buƙata a gurin Allah, amma Allah bai da buƙata a wajen komai ko bai da buƙata a wajen kowa. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Wallahu ghaniyun anil alamin. Alamina duka fa, duka alamina Allah bai da buƙata a gurinsu, amma kuma su alamina duka suna da buƙata a gurin Allah. Shine bambancin khaliq da makhluk. Shi khaliq wanda bai da buƙata kowace iri a gurin kowa a wurin komai. Shi kuma makhluk wanda yake da buƙata ba ma zai rayu ba sai da buƙata, shi kansa buƙata ne, yana da buƙatar samar da shi, yana da buƙatar bashi abinci, a bashi abin sha, bashi sutura, bashi magani. Shi yasa Allah ya ce wa huwa yut'imu wa la yut'am. Shi ke ciyarwa amma bai buƙatar shi a ci da shi. To komai yana buƙata a ci da shi gaba, a ciyar da shi, a shayar da shi, a raya shi, a kula da shi, a tsare shi, komai shi inda makhluki ne. Wa qawluhu ta'ala ikhbaran an Isa annahu qala ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Allah ka san me ke cikin raina, ni ko ban san me ke cikin ranka ba. Kowa nan Allah ya san me a cikin ransa. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi zati sudur. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Wa qawluhu subhanahu wa jaa rabbuka. Jaa rabbuka, an tabbatar da Allah zuwa irin wanda ya dace da Allah. Shi zuwa, kalmar zuwa idan ba a raba ta ga kowa ba, ba a raba ta ga kowa ba, to ba za a faɗi kalarta ba. In ka ce zuwa, sai an ce zuwan me? Zuwan ruwa, zuwan iska, zuwan mutum, zuwan dabba. Saboda kalmar zuwa aiki ne kawai, sai an raba shi ga mai shi za a gane wani iri ne. In ka ce zuwan ruwa, to an gane zuwan na ruwa ne. Zuwan mutum, an gane yadda mutum yake zuwa. Zuwan jirgi, an gane yadda jirgi yake zuwa. Amma in ka ce wa ja'a rabbuka, ba za ka gane irin zuwan Allah ba sai ka san waye Allah. To lokacin da aka ware zuwan kadai, ja'a, aka ce ja'a, duk iya karatunka, duk iya karatunka sai dai ka san ma'anar zuwan kawai, amma ba za ka iya tantance kalar zuwan ba. Ka dai san zuwa ne, amma wani irin zuwa ba za ka iya tantance zuwan ba sai an raba zuwan zuwa ga abin da ka san yadda yake zuwa. Don aka raba shi ga Allah, to yanzu baka san yadda zuwan nan yake ba. Dalili, baka san yadda Allah yake ba, balle ka san irin zuwan Allah. Shi sa sai dai ka ce zuwan da ya dace da irin zuwan Allah. To yaya zuwan Allah yake? Baka gani ba, baka sani ba. Sai dai ka tabbatar da shi tare da kore saninka ga kaifiyar yadda Allah yake zuwa. Akwai kaifiyar yadda Allah yake zuwa, amma makhluki Allah bai gaya masa ba, bai nuna masa ba yadda yake zuwa, ko bai sanar da shi yadda yake zuwa ba. Kuma dama ko ka ga Allah yadda yake zuwa, ka ce ga yadda Allah yake zuwa, ko ka ga mai kama da Allah ya zo, a ce maka irin zuwan Allah kenan, Ko kuma Allah ya ce maka ga yadda yake zuwa. Da haka hanya uku ta toshe maka ta inda zaka samu ilimin yadda zuwan Allah yake. Na farko, baka ga Allah ba balle ka ga yadda yake zuwa. Na biyu, babu mai kama da Allah balle a ce irin zuwan kaza irin zuwan Allah. Na uku kuma, Allah bai gaya maka yadda yake zuwa ba. To in ka ce ga yadda Allah yake zuwa, kayi me? Kayi shishigi. In kuma ka ce baya zuwa, kayi shishigi. In ka ce ga kalar da yake zuwa, kayi shishigi. In ka ce baya zuwa, saboda ya ce yana zuwan, amma zuwan irin na Allah, to ko ba wanda zai iya tantance irin zuwan Allah sai wanda ya ga yadda Allah yake zuwa, ko ya ga, ko Allah ya bashi labarin yadda yake zuwa, ko in ya samu mai kama da Allah ya ce irin zuwan wani irin zuwan Allah. To kuma babu kamislihi shay'un. Kaga dole sai dai kai imani yana zuwa, kaifi yadda yake zuwa ka bawa Allah sani. Shine isbatin bila tamsilin. Isbatin kenan bila tamsilin. Ka tabbatar kuma baka kamanta Allah da wani ba. Nafayin kuma bila ta'til. Nafayin bila ta'til, isbatin bila tamthil. Isbatin bila tamthil, mun tabbata Allah yana zuwa amma ba irin zuwan kowa da irin zuwan komai ba. Dalili, bai yi kama da kowa ba, bai yi kama da komai ba. Da haka ba za a kamanta zuwansa da irin na wani halitta ba, kuma ba za a kore wa Allah zuwan ba don ya ce zai zo. Sai zama nafayin ɗin da muka yi nafayin mumasala ne ga makhluki. Isbatin da muka yi isbatin ne muka yi bila tamsil. Nafayin kuma nafayin ne bila ta'til. Da muka ce Allah yana zuwa ba irin zuwan kowa ba, ba irin zuwan komai ba, saboda bai kama da kowa ba, balle zuwansa ya kama da irin na kowa. Bai kama da komai ba, balle zuwansa ya kama irin na komai. Daka da komai da kowa ba su kama da Allah balle aikinsu ko siffarsu. Yadda Allah a zatinsa bai kama da kowa ba, haka a cikin siffofinsa ma bai kama da kowa ba. Hal qawluhu ta'ala hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu, ya'tiyahumullahu an dangana itiyan zuwa ga Allah, zuwa, amma zuwan irin nawa? Irin na Allah, ba irin na makhluki ba. Kada ka ga wani yana zuwa ka ce la ga wani yana zuwa irin zuwan, in ka ce irin zuwan Allah to ka kai shishigi. Dan da Allah ya ce maka yana zuwa, bai ce maka yana zuwa irin zuwan halittarsa ba. Sai ka tabbata Allah yana zuwa irin zuwan da ya dace, ya liƙu bihi subhanahu wata'ala. La yushbihu makhluqun wa la yushbihu makhluqan. Bai kama da halitta ba, halitta ba ta kama da shi ba. Da haka yadda a zatinsa bai kama da makhluki ba, haka zuwansa ma bai kama da irin zuwan makhluki ba. Wa qawluhu ta'ala radiyallahu anhum wa radu anhu. Rida, yarda, sifa ce da Allah ya jingina wa kansa, irin yarda Allah. In Allah ya yarda da kai, akwai yardar, akwai kuma lazimin yardar. Ya yarda da kai kuma ya baka lazimin yardar. Shine an yarda da kai za a kusanta ka, za a maka gafara, za a yi maka rahama, za a baka aljanna, za a dawo da kai a cikin aljanna. Duk wannan athar ne na yardar. Amma yardar na nan, sannan kuma abin da ke biyo bayan yarda din kenan. Dan kace ka yarda da mutum, yana nufin ka bashi damammaki ne ai da yawa. Ko? To kenan yarda Allah, bayan Allah yarda da kai, to kuma akwai damammaki da yawa ƙarƙashin yardar, waɗanda su ne kuma za ka yi ta samun jin daɗin rayuwa. Allah ya ɗauke maka damuwa, ɗauke maka baƙin ciki, ɗauke maka ɓacin rai, ɗauke maka abubuwan da suke dukulkura zuciya. Dan za a iya baka mulki kuma a saka a talauci, a baka ilimi a saka talauci, a baka kuɗi a saka talauci. Talaucin na zuci. Allah ya sa maka talaucin zuci. Mulkin nan ka ji bai ishe ka ba, kuɗin nan ka ji bai ishe ka ba, karatun nan ka ji bai ishe ka ba. Ko a sa maka mulki, a sa maka zalunci, a sa maka ilimi, a sa maka rashin aiki da shi, a sa maka kuɗi, a sa maka rowa, rowa kuma ta shafi hakkanka. Kaga duk wannan azaba ce da za a iya mutum. To shi yasa samun yarda Allah shafi komai. Da haka tabbatarwa da Allah cewa Allah ya yarda kuma an yarda da Allah. To kaga yardar da Allah ya yi ta bambanta da yardar da aka yi da shi, domin shi yardar da ya siffarsa ce, yardar da aka yi da shi kuma siffan wanda iya yarda da shi din ne.
Akwai bambanci. Amma ƙoli-ƙolin matakin da zai mutum zai kai a gurin Allah shine ya yarda da Allah, Allah ya yarda da shi. Allah ya yarda da kai, ka yarda da Allah. Wa qawluhu ta'ala yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Suna son Allah, Allah yana son su. Tabbatar da soyayya da athar ɗin soyayyar, soyayya da kuma yarda da soyayyar, ko a ba mutum daman soyayyar, ko a kuma ɗora mutum akan soyayyar, ko kuma a gina mutum akan soyayyar. Wani babban tushe ne daga cikin tufushin da suke Allah ta'ala yake bawa bayinsa abin na alheri. Wa qulu fil kuffar wa ghadiba Allahu alaihim. Allah ya yi fushi da su saboda munanan ayyukansu. Da aka tabbatar da Allah, Allah ya yi fushi irin fushin da ya dace da irin fushin Allah. In Allah ya fushi da kai, me ke faruwa? Me athar na wannan fushin? Kamar da in yadda da kai, me athar na wannan yardar? In yana son ka, me athar na wannan soyayyar? Duk akwai soyayyar, akwai kuma athar ɗinta. To ba za a kore wa Allah cewa a ai ba za a ce Allah ya fushi ba, ba za a ce Allah ya yadda ba, ba ce Allah yana so ba. Duk ya faɗa Alƙur'ani, kuma irin na Allah yake nufi, ba irin na halitta ba. So kafin mutum ya yi yunkurin korewa Allah wata sifa daga cikin siffofinsa, sai ya fara samun ciwo na tashbihi. Sai ya dinga ganin idan ya faɗi wannan kamar ya kamanta Allah da halitta. To kaga asali ciwon tashbihi ne ya kama shi. Sai da ya ji cewa Allah ya kama da wani, sannan yake ƙoƙarin ya korewa Allah wannan ɗin domin kada wannan. To sai muka samu mazahib da yawa. Me yasa ake cewa Ahlus sunna, Ahlus sunna? Ahlus sunna da ake cewa ba wata ƙungiya bace, ba wata jam'iyya bace da wani mutum ya kafa, ba wani ra'ayi ba ne da wani ya ƙirƙiro, ba wani tunani ne na wani mutum ba. Ta'amuli da nususi shine sunna, yadda za ka yi mu'amala da nassosi. Yanzu wannan nassin da muka karanta, waja'a rabbuka, hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullah radiyallahu anhum yuhibbuhum wa yuhibbunahu wa ghadiba Allahu alaihim ittaba'u ma asqata Allah, asqata Allah, sun ba abin da ya fusata Allah, wa kariha Allahum bi'athahum, Allah ya ƙi zaburarsu. Ko waɗannan nusus da muka karanta, wa yabqa wajhu rabbika, Suratul Rahman aya ta 27, bal yadahu basudatan, Suratul Ma'ida aya ta 64, ta'alau ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika, Suratul Ma'ida aya ta 116, wa ja'a rabbuka, Suratul Fajr aya ta 22, hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullah, Suratul Baqara aya ta 21, radiyallahu anhu wa radu anhu, Suratul Ma'ida aya ta 119, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, Suratul Ma'ida aya ta 54, wa ghadiba Allahu alaihim, Suratul Fatah aya ta 6, ittaba'u ma asqata Allah, Suratul Muhammad aya ta 28, kariha Allahum bi'athahum, Suratul Tauba aya ta 46. To yadda za a yi mu'amala da waɗannan nassosin, a nan ne ake samun kashe-kashen mutane. Akwai mazhabut tafwid, akwai mazhabut tawil. Gane? Tawil da tafwid. Akwai mazhabat tashbih wa tamsil, akwai mazhabat nafai wa ta'dil, akwai mazhabat isbatin bila tamsilin wa nafayin bila ta'dilin. Shine mazhabus salaf, shine Ahlus sunna. Kana jan nassin nan, aqidar mutum za ta bayyana ko ya ki ko ya so. Yadda zai fassara wannan nassin, idan ya ce wa ja'a rabbuka, Allah bai zo ba, to ka san mazhabarsa. In ya ce wa ja'a rabbuka, Allah ya zo irin zuwan mutane, ka gane mazhabarsa. In ya ce wa ja'a rabbuka, Allah ya zo amma zuwan ana nufin ƙudurarsa ce ta zo, to ka gane mazhabarsa. Wa ja'a rabbuka, Allah ya zo amma mun bubu Allah sanin zuwan. Wa ja'a rabbuka, Allah ya zo irin zuwan da ya dace da Allah. Na'am? Ahlus sunna. To nan shine sunna take bayyana. Wajen ta'amuli da nassosi ne, yadda za a fassara nassi shine sunna, yadda za a aikata nassi shine sunna.
Ba wai wata ƙungiya aka fa, a'a, dole ne sai mazhabinka ya bayyana ka karanta Alkur'ani. Dole sai an san matafiyarka akan nassosin da suka yi magana akan sifofin Allah da ayyukan Allah da kuma abubuwan da Allah ya jingina wa kansa da abin da Allah ya kore wa kansa. Thumma stawa alal arsh, sai a saurara a ji yadda zaka fassara. To yadda zaka fassara shi zai nuna mazhabinka ko ka ko kaso. Dole sai ra'ayinka ya bayyana a nan, sai an gane mazhabarka. So nassosi ne na Alkur'ani yadda za a yi ta'amuli da su, a nan ne ake samun wannan abu. Shi sa an kace sunna sai ka ji an ce ai sunna ta wannan ɓangaren an kasa ta kashi uku. Akwai as-sunna al-mu'akkida, akwai as-sunna al-mubayyina, akwai as-sunna al-mustaqilla. Wannan wajen ta'amuli da nassosi kenan aka kasa sunna zuwa kashi uku. Sunna al-mubayyina shine sunnar da take fassara Alkur'ani yadda za a aikata shi. Wa aqimus salata, ya za a yi sallah. Wa atu zakata, ya za a ba da zakka. Alhajju ashhurun ma'lumat, waɗanne ne ashhurun ma'lumat ɗin? Wazkurullaha fi ayyamin ma'adudat, su wanne ne ayyamin ma'adudat ɗin? Shaharu Ramadana, wanne ne shaharu Ramadana? Wanne ne? Wa anta sumu, ya ake azumin? Ko?
إذا نودي للصلاة يوم الجمعة.
Awwa, iza nudiya lis-salati, yaya ake kiran sallah? Irin waɗannan suna sun kai na fitar da kusan 240 waɗanda ba za su aikatu ba dolen dole sai da sunna ko kuma da ra'ayi saɓanin sunnar. Amma ba za ka iya kallon su kawai ka ce kawai nan aikata su ba, dole umarni ne am, amma wajen taɗibiƙin yadda za a aiwatar da shi akwai ƙarin bayani. To ƙarin bayanin shine sunna, shine as-sunna al-mubayyina, mai bayyana, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkaru. Wannan shine kismin da yafi yawa a cikin hadisan sunna, bayyana yadda za a yi ta'amuli da nasosi. Ya an ce a yi aure, to ya ake yin auren? An ce a yi saki, yaya ake sakin? An ce a yi idda, yaya za a yi iddan? An ce a yi takaba, yaya za a yi takabar? Duk waɗannan sai nassosi sun fassara yadda za a aiwatar da waɗannan abubuwan a aikace. To irin wannan ɓangaren a cikin sunna shi ake kira as-sunna al-mubayyina. Na biyu as-sunna al-mu'akkida, mu'akkida sunna mai ƙarfafa wani abu da ya zo a cikin Alƙur'ani. Irin yadda ya zo Alƙur'anin haka ya zo a sunnar. Ko ta faɗi falala abin, a yi magana akan falalar yin sallah ko kula da sallah ko lokutan sallah ko ƙarfafa a yi zakka, dama Ƙur'ani ya ce a yi. Wani abu da ya zo Alƙur'ani a ƙarfafa maka jin daɗin aiwatar da shi, da jin daɗin aiki da shi, da jin daɗin ɗabbaƙa shi. Wannan ɓangaren na sunna shi ake kira sunna al-mu'akkida lima ja'a fil Qur'an. Waccan sunna al-mubayyina lima ja'a fil Qur'an. To kashi na uku wanda dama aka fi samun ma shine as-sunna al-mustaqilla. Al-mustaqilla wacce ta zo da wani hukunci ko wani bayani da a ƙarara ba za ka ga wannan a cikin Alƙur'ani ba, kamar sunna kenan mai zaman kanta. To da can mu'tazilawan da da khawarij din da in suka tashi inkarin sunna, wannan ɓangaren kawai suke inkari, shine sunna al-mustaqilla, ba sunna al-mubayyina ba, ba sunna al-mu'akkida ba. To shi addini gaba ɗaya akhbarun ne wa ahkamun, ko dai ana baka labari ko ana bayyana maka hukunci. Su kuma labarai akwai waɗanda suka faru, akwai waɗanda suke faruwa, akwai waɗanda za su faru. Sannan labaran nan akwai masu saita hankali, akwai masu ɗaran hankali, akwai masu dugunzuma hankali. Labari ne amma zai zo dugunzuma maka hankali.
Abinda zai cece ka a gurin kawai imani. Inna Allah ya amurukum an tasbahu baqara. Ai labari ne, hukunci ne. An kashe mutum a nan Musa ya ce a yanka saniya. Me ya kamata su yi? To da yake mutane ne masu zakai, sai suka ce a tambayi Allah wace iri. So da ka aje a yanka saniya, mutum bai tashi ba, annan Musa ya ce ai ba wannan kalar na ce ba. Wato a kukkulle shi, a ɗaɗɗaure hanyoyin da za ka iya fita. Da haka a gaya musu wace kala, kaga an yanka kalar, shi ya faɗi kalar. In bai tashi ba suna da, saboda me? Akwai shakka a zuciyarsu, shi yasa tambayoyin suka yi yawa. An zan ce a yanka saniya, kawai aje ko ce a yanka saniya ɗaya ce, am ne, mutlaq ne, ba ka da buƙatar wata nau'in saniya daban. Amma da suka shaddada sai Allah ya shaddada musu. Suka shaddada sai Allah ya shaddada musu. To shi yasa waɗannan ta'amuli da waɗannan nassosin a nan ne mazahib suke bayyana. Sai malamai suka kawo wasu abubuwa guda shida waɗanda suka ce su ne manyan matsaloli wajen ta'amuli da nassosin sifa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na farko shine at-ta'til. At-ta'til. Ma ma'anan at-ta'til? Huwa adamu isbatu sifa aw isbatu ba'dha duna ba'd. A kenan akwai mazhabut ta'til, mu'attila, sai aka kira su mu'attila, min attala yu'attilu ta'til, mu'attil, mu'attila. Su ne masu korewa Allah siffofi gaba ɗaya, ko kuma su zaɓi wasu siffofin Allah su kore su tabbatar da wasu. Su ne mu'attila. Masu bin su ne al-mumathila min at-tamthil. Al-mumathila wa tamthil me tamthil? Ithbatul mithli lishay. Ithbatul mithli lishay. A ce kaza kaza yayi kama da kaza. Musawiyan lahu min kullil jihad. Ithbatul mithli lishay musawiyan lahu min kullil jihad. Kawai da Bahaushe yake cewa kwabo da, saboda wanda ya kera kwabo duk iri ɗaya ne kwabo. To Bahaushe da ya tashi Allah ya bashi zaka'i, kwabo na zuwa sai mai da cikin misali, ya ce wane da wane kamar kwabo da kwabo. To shine tamthil, ithbatul misli lishay'i musawiyan lahu min kullil jihad. To akwai waɗanda su kuma a mazhabinsu akan ta'amul da ayatun nusus da hadisun sifat shine suna kamanta Allah da wani daga cikin halitta. Kuma mun ji, mun karanta, kuma mun saurara. Akwai waɗanda suke ɗauko wasu daga cikin halitta Allah su kamanta su da Allah. Waɗannan su ake kira mumathila. Na uku su ne mukayyifa, at-takyif ko as-su'alu bi sigati kaif. A gaya maka wani abu da ya shafi Allah, ka ce a gaya maka yaya abin yake, ko yaya Allah ya abin, ko yaya na Allah yake. Shine takayif ko as-su'alu bi sigati kaifa, ko su'al bi sigati kaifa, kaifa kaza, kaifa kaza, aw itiqad anna sifatin lahi ala kayfiyati kaza, shine takayif. Bambancin tsakanin kaif da takyif. Takyif a zuciyarka ka ɗauko wata sifa ta makhluki, ka kaddara ta, ka saka ta a zuciyarka. So ana faɗar Allah sai ka dinga kaddara wannan abin a matsayin shine Allah, kuma ba Allah ba ne. Kullu ma qatara bi balika wala bi khilafi zalik. Yadda za a kama mai irin wannan sifar a zuciyarsa shine ka ce Allah ta'ala ya sako. To shi tunaninsa, to in an ce Allah ya sako ya baro sama ne? Saboda me? Shi a gurinsa sakkowa ba ta yiwuwa sai da barin wani guri zuwa wani guri. Shi a gurinsa sakkowa intiqal ne min makanin ila makanin. Saboda me? Haka ya suranta Allah a ransa. Bai san Allah ya fi ƙarfin haka ba.
To shi yasa dan wai ya tsarkake Allah sai ya ce bai yarda da hadisin ba. Ka gane, tun farko shi bai yarda da kansa ba, zuciyarsa ce ta suranta masa shiririta. To wajen ƙoƙarin tsaftace Allah sai ya karyata nassin. Yana ga wannan shine wa kullu nassin aw hamar tashbiha aw wilhu aw farum tamziha. Wa duk wani nassin da ya rikitar da kai, aw wilhu, kawai yi masa tawili, aw fawid wa rum tanziha. Wannan shine ka'idar da aka ba su. Wa kullu nassin aw hamar tashbiha aw wilhu aw fawid wa rum tanziha. Shine ka'idar da aka ba su. Duk nassin da ya rikitar da kai, kaga ka kasa gane shi, kwakwalwarka ya kankanu wannan wacce bata wuce rabin kilomita ba ta kasa ɗaukansa. So dai ta ƙwaƙwalwa nassi ke buɗe ta, rashin yadda da nassi ke tsuke ta. Kullum idan ana faɗa Allah ya ce kana gamsuwa, ta ƙwaƙwalwa ka ƙara buɗewa take yi. Idan baka gane baka ce kullum min indi rabbina, mun yadda duka daga Allah ne. To lokacin da kace ni ƙwaƙwalwa ta bata gane, tunda bata gane ba bari in ƙaryata ko bari in wargar ko bari in watsar, to kwakwalwar tsukewa za ta dinga har sai an wayi gari ma abin da kowa yadda da shi kai baka yadda da shi. Tunda an yi wasu mutane a wani yanki a duniya da su suka ce su ba su yadda ma da samuwa ba. Kai ɗin nan su za su taɓa ka su ce amma har yanzu ba su yadda akwai ka ba. Saboda kwakwalwar ta dinga nisa, tana nisa, ta kai su matsayin da suna ga abin da suke gani da idan su ma ba haka yake ba, abin da suke ji da kunnen su ma ba haka yake ba, abin da suke taba shaka da hancin su ma ba haka yake ba, abin da suke ɗanɗana da harshen su ma ba haka yake ba, abin da suke taba da hannun su ma duk babu shi. Saboda kwakwalwar ta tafi ta tsuke, ta tsuke har ta kai su wannan matsayi. To kun ga wancan shine guda uku. Sai mazhab tawil, at-ta'wil. Shi tawili ba dukansa ake korewa ba ko ba dukansa ake karɓa ba. Akwai tawil maqbul sahih, akwai tawil mardud fasid. So da haka in abin da yake karɓar tawili sahihi yana nan, abin da yake karɓar kuma baya karɓar tawili yana nan. Ko mafi yawa nassi yana tafiya ne da tawilinsa. In ka karanto shi gaba ɗaya za ga tawilinsa a cikin nassin. Ko kafin zuwan nassin, ko bayan nassin kaɗan, ko kuma in ka lura da nassin da kyau za ga tawilinsa. Yanzu marida falamta udini, na yi rashin lafiya baka duba ni ba. Ya zan duba kai na bayan ce baka san wane ne ya bai da lafiya ban ka je ka duba shi zaka same ni a gurin. Kaga fassararsa ta zo. Shi yasa idan mutum yana son ya gane addini ya karanto shi daga farko, kuma a gaban malamai, ba nazari ba. Saboda nazari iya ƙwaƙwalwarka ce, shi kuma karatu gaban malamai wato ɗauko abin ne daga salsala, tahowa yake, tahowa yake, tahowa yake, tahowa yake. To rashin wannan shi ke haifar da mutum sai ƙwaƙwalwarsa ta suranta masa abin da ba daidai ba sai ya ɗauka kuma ya je karanta. To shine mazhabar tawil. Da haka akwai tawil maqbul, akwai tawil da'if wa mardud wa batil. Shi yasa an duba ka'idodin tawili za ga akwai qaribun minan nas, akwai ba'idun minan nas, akwai sahihun maqbul, akwai da'ifun mardud, akwai kaza kaza da sauransu. Akwai shi, akwai maganganu a ƙarƙashin da haka ba duka aka karɓi tawili ba, ba duka aka rushe tawili ba. Sannan akwai kuma a mazhaban ilhadi, wanda shine dama masu ilhadi. Al-ilhad huwa mailu anil haqqi qasdan. Al-mailu anil haqqi qasdan. Ka gane abin gaskiya ne, amma ka fito kai faɗa da shi, shine ilhadi. Kamar wanda suka yadda akwai Allah amma kuma suke ƙoƙarin su tabbatar da duniya cewa babu Allah. Kaga wannan ilhadi kenan. Akwai ilhadi a cikin ayoyi, akwai ilhadi a cikin sufofi, a cikin ilhadi yana shiga ko'ina. Mulhidi shi ake kira mutum mulhidi, wanda ya gane gaskiya kuma tare da haka da gangan yake faɗa da ita, shine mulhidi. Huwal mailu anil haqqi qasdan, qasdan amdan.
Mutum ya kauce wa gaskiya yana sane kuma da gangan. Akwai mazhabar tahrif. Tahrif huwa tagayyurun nas amdan, lafazan aw ma'anan. Tagayyurun nas lafazan aw ma'anan amdan wa qasdan. Tahrif yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi.
عن مواضعه.
Afatadma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum
كلام الله يحرفونه
thumma min ba'di ma aqaluhu thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu, ay aqaluhu fahimuhu.
وهم يعلمون.
Bayan sun gane ga abin da Allah yake nufi sai kuma su karkace, sai masa tawili. Shi yasa aka ce lafzan, lafazan din kamar ka ƙara ɗigo ko ka rage ɗigo. An ce habbatu sauda shifa'un min kulli da, sai ka ƙara ɗigo kuma hayyatu sauda shifa'un min kulli da. Da ka ƙara ya abin ya koma rigima, ɗigo ɗaya za ka ƙara a rikita gurin. Hayya habba, habba hayya, hayyatu sauda mutuwa kenan, habbatu sauda magani kenan, amma ɗigo ne bambanta su. In ka ce hayyatu sauda baƙan macijiya, shifa'un min kulli da tana warkan magani, an yi barna ko? Habbatu sauda shifa'un min kulli da, an yi gyara. Bambancin su ɗigo ne.
وهند.
Hindatun, hiddatun, hinda, hidda, haɗa, yuhiddu haɗan, haɗa sayewa, hinda ƙwaya. Nun yahudiya kenan, inji Ibnu Qayyim. Ita ce nunul yahudiya da lamul jahamiya. Nunul yahudiya da lamul jahamiya. Su jahamiya da Allah ya ce thumma stawa, suka ce thumma stawla, suka ƙara lamun. Wannan lamun ita ce musu halaka, dukansu ƙungiyar suka halaka saboda sun ƙara lami a fassara. Su a gurin su istawa
استوى.
ai ana nufin ya daidaita, suka ga cewa kai mu ce Allah ya daidaita ai mun halaka. To me ya kamata ku fita daga halaka? Suka ce mu ƙara lami a gure kuma istaula, ya'ani ya ce ya'ani istaula, istaula ya mamaye, ya mamaye al'arshi.
سبحان الله.
To kuna gudun waƙa'o a sharra mimma farru minhu, sun fada cikin mafi sharrin abin da suke gudu. Don ka ce an mamaya, asalin kalmar mamaya gurin da ba naka ba, mallakin wani, ka zo ka kore shi ka mamaye.
سبحان الله.
Da haka kalmar da suke gudun su faɗa wacce Allah faɗa Alƙur'ani, su batta da su jangana wa Allah kaifiyar saninta, sai suka kuma zo da wata kalmar da tafi wannan kuma. Ƙoƙarin wato gudu almustajiri li amrin inda darratihi kal mustajiri min ar-ramda'i bin nari. Wani ne ya zagi wani ya ce wai in dai bala'i ya koro ka ka zo gurinsa, to ƙara ka koma gurin bala'in da haɗuwa da shi. Sai ce kamar zafin wuta ne ya koro ka ka faɗa tandin gurasa, ka faɗa ɗakin burodi. Zafi ne yake damun ka sai ka ga ɗakin burodi sai ka shiga ciki. Na'am? Ɗakin burodi da ba shi da ƙofa. Iya wannan ƙofar ce kaɗai saboda duk abin da ke ciki so ake isoyu.
سبحان الله.
To kai ba sai ka zo ka shiga ciki, ka soya kanka da kanka. To shine abin da suke gudu sai suka faɗa wanda ya fi wannan. To shine mazhabar tahrif. Tahrif. Kun ga kenan muna da ta'til, takyif, tamsil, ilhadi, tahrifi, tawili. Shi tawili shine muka ce shi yanka mai la qasamin, akwai minhu maqbul wa minhu mardud. Sai mutum yayi tawilin sai aga yayi shi. Idan nassosi ne suka taimaka masa wajen fito da ma'anar, tun Allah ya ce wa ukharu mutashabihat. Mutashabihat su ne ake musu fassara da muhkam. Wa ruhun minhu, ruhun min, wa nafakhtu fihi min ruhi, ruh al-mudaf ila Allah, da kalimatullah al-mudaf ila Allah zai iya ɗaukan ihtimalai ne, domin shi idafa a larabci kala uku ce ko huɗu ma. Akwai idafatu sifa alal mawsuf, idafatu sifa ilal mawsuf. Akwai kuma idafa Juz'iyya tabi'idiyya. Kamar ka ce khatamul hadid, me kake nufi kenan? Khatam min hadid, li'anna al-khatam juz'un min al-hadid, wal hadid a'ammu min al-khatam, wal khatam juz'un min al-hadid, wala yujadu khatam, yujad khatam min al-hadid wa yujadu khatam min ghairi hadid. Da sai zama alaƙar khatam da hadid alaƙa ce juz'iyya. Akwai idafatul mulki kuma, Baitullahi, ay baitul lillahi, baitun mulkun lillah. Kenan idafar baiti ilallah idafa ce ta khaliq, makhluq ila khaliqihi, mawjud ila wajidihi, malik ila mamlukihi, ko mamlukihi ila malikihi. Da haka baitun ba juz'in Allah ba ne, mallakar Allah ne, baitin da Allah i mallaka. Amma in ka ce ilmun la, wannan idafa ce ma'ana, saboda in aka ce ka nuna ilimi ba ka iya nuna shi ba, ma'ana ne shi. To tunda ma'ana ne, an yi idafata zuwa ga mamallakin wannan ma'anar ko kuma me wannan sifar, to sai zama idafatu sifa ce ilal mawsuf wal mawsuf ila sifatihi. To kalimatul la za ta iya ɗaukar ma'ana bi, innama kalma makhluqa ko kuma kalma ghairu makhluqa. Idan makhluqa ce, to ana nufin Isa mallakar Allah ne, wanda kuma shi ake nufi a nan. Saboda me? Wata aya sai ta ce in huwa illa abdun. Hal abdu yakunu ma'bud? In huwa illa abdun. So shubhar da ke cikin waccan kalimatullah, waccan aya ta warware maka. Ruhun minhu, waccan aya ta warware maka. Inna ma masal Isa ne ka masali Adam, khalaqahu min turabin. Kenan ruh ɗin nan ruh ne na makhluk ne, ruh din ba ruhin ana nufin ruhin Allah ba, ana nufin ruhin da Allah ya halitta aka raba shi zuwa gare shi, idafatu tashrif. To kaga wannan shine a ta'amuli da nasosi. Da haka aqidar mutum tana bayyana in ya zo kan siffofin Allah da sunayen Allah da kuma labaran da Allah ya bayar. Tunda ƙungiyoyin da suka kawo ko kuma ƙungiyoyin da suke ru'usun ɓata ga baki ɗayansu guda biyar ne. Akwai murji'a min al-irja, akwai mu'tazila min al-i'tizal, akwai rafida min al-rafdi, akwai khawarij min al-khuruj. Ta wanne? Jahamiya ba juz'i ne. Ha? Ƙadariya. Sai ƙadariya, allazina yanfauna al-qadar, wanda suke cewa la qadar. Wato zaka san shari'a fa ta Allah ce. A cikin ƙadar ɗin nan wato wani irin siratsi ne guda biyu. Waɗannan suka ce ba ƙaddara, komai kaga mutum ya faru ba ƙaddara masa aka yi ba, shi yayi dabara abinsa, shi yayi abinsa, shi ya ƙirƙira abinsa, shi ya halicci abinsa, shi yake gudanar da abinsa, ba wani ƙaddarawa. Wurin kuma suka ce a'a, komai ya faru kaddara ce, motsin da kai kaddara ce, tafiyar da kai kaddara ce, kafircin da kai kaddara ne, musuluncin da kai komai. Kuma waɗannan sun yi mubalaga wajen tabbatar da kaddara har suka wuce gona da iri. Waɗannan suka yi mubalaga wajen kora kaddara,
Kuma suka wuce.
kuma suka wuce gona da iri. To yanzu wa ake nema? Shine wanda zai shiga tsakiya.
Wasdiya.
Eh, ya ce duk aikin da bawa ya aikata shi ya aikata aikinsa, amma Allah ne ya halicci aikin. So maratibul qadari akwai kitaba, akwai ilmu, akwai kitaba, akwai khalqu, akwai mashi'a. Ba abin da zai faru sai Allah ya sani, ba abin da zai faru sai Allah ya rubuta, ba abin da zai faru sai Allah ya ga dama, ba abin da zai faru sai Allah ya halicci faruwar abin. Tunda da lokaci da zamani da guri da mutum da hali duka halittu ne. To kaga tsaka-tsakin shine sunnar.
Khawarij suka ce duk wanda ya aikata kaba'ira, ya sha giya, ya yi zina, ya yi caca, ya yi luwaɗi, ya yi kaza, kawai kafiri ne. Mu'tazi abin nan murji'a suka ce duk wanda ya sha giya, ya yi zina, ya yi caca, ya yi kaza, yana nan da imaninsa, ba ya ce la ilaha illallah ba, ba abin da ya ƙari imaninsa ko ya rage shi. Waɗancan sun zafafa, waɗancan sun sanyaya, zafinsa har ya kai tafarfasa, waɗancan sanyinsa har ya kai daskarewa. To wa zai shiga tsakani ya fito da hukuncin Allah? Shine sunnar. Sai a ce idan mutum ya aikata kaba'ira, fasiqun ne bi kabiratihi, muminin ne bi imanihi. Shan giyarsa bai mai da shi kafiri ba, ko bai mai da shi cikakken musulmi ba. Sai suka kore kamalul imani ba asalul imani ba. Su waɗannan suna kore asalul imani, su kuma suna kore kamalul imani. Akwai cikakken musulmi, akwai kuma wanda ba musulmi ba. Su waɗannan sun ce wanda ya sha giya cikakken musulmi ne, wanda ya sha giya ba musulmi ba ne. Da Ahlus sunna suka ce musulmi ne amma ba cikakke ba. To kaga wannan tsaka-tsakin malam, in ba Allah ba zai shirya da kai zuwa ga wannan. Shi sa ya ce Allahumma rabba Jibrila wa Mikala wa Israfila fatira samawati wal ardi alimul ghaibi wa shahadati anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min alhaqqi bi idhnika innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Annabi yana saka alayhi salatu wassalam wannan a cikin sallar dare. Ya Allah, kai ka kagi Jibril da Mika'il da Israfil, kai kake kirkira samai da ƙasa, kai kake hukunci tsakanin bayanka, kai ka sa abin da ya bayyana da abin da ya buya, kai kake hukunci tsakanin bayanka.
Abin da suke saɓani.
Eh, ihdini lima ikhtalafa fihi min alhaqi, ka shiryar da ni a sabanin da aka yi in gane wanne ne gaskiya. In ka zo ka tarar da saɓani, ba wai dukkan saɓani ne daidai ba, ba kuma dukkan saɓani ne ba daidai ba. Sai ka duba wanne ne na gaskiya a cikin sabanin. Kuma haka rayuwa fa take tafiya, ba wai sai a addini ba. Ko jam'iyyu ka zo ka tara, kana dan duba mai dan dama dama ka shiga. Ka gani, in tayi ne zaka duba mai dan dama dama, in tafiya zaka yi, in jirgi zaka hau, in aure zaka yi, in siya zaka yi, ka ce akwai wani fili mai dan kyau kuma mai arha. Kaga ba kowane kake siya ba, ba kowace mota kake hawa ban ka je tasha, sai ka duba mai dan kyau mai dan lafiya. Ba kowace hanya kake bi ba, sai ka duba mai dan kyau mai dan lafiya. Ba kowace mace zaka aura ba, sai ka duba mai dan kyau mai dan lafiya. Haka ne, ba kowane abinci zaka ci ba, ka duba mai dan kyau mai dan lafiya. Ba kowane ruwa zaka sha, akwai ruwan da an baka kai kanka ba ka san ba zaka ce ai duk ruwa ba ne, zaka ce ai wannan ruwan ko zai shawo. To haka rayuwar take, duk abubuwa ne dan adam Allah ya sa masa wannan tunanin da wannan ƙwaƙwalwa da wannan lissafin. Wa hadainahu najdain. To shine wannan ta'amuli da nassosin, wannan gurin very important mutum ya riƙe wannan, saboda shine ma rayuwarka gaba ɗaya. Shine rayuwarka gaba ɗaya, ta'amuli da nassosi. Yanzu Allah ya kama wani zamani mutane suna shiga nassosi ba tare da wato guidance ba. Guidance na sunna ɗin nan, da ka cire sunnan nan to komai sai ka yi baragada a cikinsa. Yau a jika ba mu'tazile, gobe a jika ba khawarije, gata a jika abin nan rafidi, gobe ka fada shi'a, wancan ka fada mu'tazila, yau a jika a khawarij, gobe a jika a qala qato, komai sai ka shiga wallahi, saboda babu wani abu da ya daure ka, ba ka da guidance, ba wanda yake ba nas, ba abu. To wannan sunna din da ake cewa sunna, ai ba wani abu ba ne, nas yadda zaka shiga nassi ne, an baka madogara da zaka shiga kai ta'amuli da nassi. Kuma yasa ba a ce ƙungiyar wane ko mazhaban wane, a'a, aka ce sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dubunnan miliyoyin malamai suka tsaya suka yi hidima akai saboda a kare nassi, a yi masa kyakkyawar fahimta, kada a je a dinga yawa nassi wata fahimta daban. Kuma aka zo da har yau kuma har duniya ta tashi, wallahi kana yin magana a Alkur'ani za mu gane mazhabinka ko ka ɓoye shi. Da an zo kan aya, aya za ta bayyana inda ka dosa, ko ka ƙi ko ka so, sai dai ka karanta bakin ka wuce. Amma kana fassarawa za mu gane inda fassarar nan iri kaza ce, kai ɗin kuma akan wannan aya kai ɗan kaza ne. Yasa wasu ke haɗa mazhabobi da yawa, sai ka ji shi ayatul sifati ba mu'tazile, a ayatu kaza, a ayatul ahkam ba malike, a kaza ba mu'tazile, a kaza kullabi, a kaza shi'i, a kaza rafidi, a kaza khawarij. Duk sai ka ga mazahib din ya tafi da su, bai ma san wace mazhaba yake ba.
Saboda kawai da kansa da kwakwalwarsa yake tafiya. To duk nassosin nan tun daga suratul Fatiha zuwa suratul Nasi an saita yadda za a yi ta'amuli da nassosin Alkur'ani. Da ka kauce ma wannan, to sai ka faɗa wata ƙungiya, ko baka ce kai dan ƙungiyar ba ne, ko ka kore wa kanka, to a wajen fassara nasi ai ƙungiyar take bayyana. To yadda ka fassara in ya zama irin fassara su ce, to ka faɗa cikin wannan, ko ka ko kaso haka kuma suke fassara, kai ma ka fassara. Kaga ana da damuwa kenan. To shi yasa aka ɗauki ayan nususun nan gabaki ɗaya an musu nazari, ko ba komai ja wannan ba, shigowar waɗanda ba Larabawa ba cikin addinin Musulunci, shigowar masu falsafa cikin addini, shigowar masu wasu hadara cikin addini. Indiyawa sun musulunta tare da hadararsu ta Indiya, sai suka ɗauko irin wannan tunane-tunanen na cikin Indiya ya suka shigo da shi. Farisawa sun musulunta, suka ɗebo irin waɗannan hadararsu ta wannan suka shigo da ita ciki. 'Yan falsafa aka zo aka yi fassara tafan falsafa da tafan abin nan, 'yan falsafa aka fassara tafansu cikin addini. Wani ya sha wancan, ya sha wancan, saboda haka sai ya haɗa su, sai dinga a fassara nassi da wancan. Yanzu akwai lokacin da ake 11 September, wani ya je ya ce ai ya gano Alkur'ani. Yaushe ne abin ya faru? Aka ce 9 ga wata. Ce to mu ma mun gani a sura ta 9, watan 9. Nawa ne ga wata? Aka 11. Ce mun gano sha izu na 11. A wani guri abin ya faru? Aka ce a guri kaza. Ce mun gano gurin ma Jurfin Hari, Jorf Har Street. Ginin mai hawa nawa ne? Aka ce mai hawa 110. Ya ce mu ma gano aya ta 110 ta yi bayani la yazalu bunyanuhum allazi banaw riba tafi la taqata. Kaga wannan da gani ka san fassarar gatari ce. To waɗannan su ne a nususu sifat wanda malam ya ce ga suna a cikin Alkur'ani. Wa minas sunna qaulun nabi yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla lailatin ila sama'id dunya. To yanzilu, me matsalaka da yanzilu rabbuna? In aka ce yanzilu aka yi shiru ba a idafarsa zuwa ga kowa da komai ba, aka ce ka fassara, me zaka ce? Kawai abin da zaka yi ka masa fassarar kalma ɗaya, yana sakkowa, shine yanzilu, nazala yanzilu nuzulan, sakkowa. To amma sakkowar ai ba a raba ta ga kowa ba, sai an raba ta zuwa ga abin da ka san yadda yake sakkowa kafin ka faɗi yadda sakkowar take. In aka ce nuzulul matsari, to ka san kaifiyatu nuzulul matsari. Aka ce nuzulul daifi, ka san daif. Nuzulu kaza. Amma ka ce yanzilu rabbuna, to sai ka san ya Allah yake kafin ka iya fassara yadda sakkowar Allah yake. Waɗancan abubuwan duk da ka sani ka faɗi kaifiyar sakkowarsu, amma ba za ka iya fassara wato, kuma ba za ka kore ba tunda ya gaya maka ya sakko. Amma sakkowa irin ta Allah ce fa. Sakkowa irin ta Allah ba wanda zai iya sanin yadda Allah yake sakkowa sai wanda ya san yadda Allah yake. Sai a tambaye ka san yadda Allah yake? Ka ce a ban sani. To haka nan ka ce baka san yadda yake sakkowa ba, ya fi maka sauƙi da ka ce baya sakkowa. Dan baka san Allah bai ka ce babu shi. A to dan baka san yadda Allah yake sakkowa bai ka ce babu sakkowa. Ba zai yi ba. Wa qawluhu ya ajabu rabbuka min ash-shabi laysa lahu sabwa. Wannan za'ifi ne. Allah yana mamakin wani matashi da ba shi da karkata, kawai shi gaskiya kawai. Shine wa shabun na shafi ibadatillah. Tunda ka taso kai baka yi iskanci ba, ka daga baya ka tuba. Kawai kai straight ne kawai, haka Allah ya shirye ka kawai tun kana dan kankani ka samu tarbiyya mai kyau ta addini, ka tafi a haka haka mutu. To Allah yana son wannan matashin. Yadhaku Allahu ila rajulaini qatala ahaduhuma al-akhar thumma yadkhulani al-janna. Allah ya yi dariya ga mutum biyu da ɗaya kashe ɗaya kuma duk suka shiga aljanna. Wace irin dariya? Kaga in kace dariya irin ta halitta, saboda kalmar dariya kalma ce in ka fassara ta zuwa wasu ta zama dariya. To amma dariya mutum yana dariya, kaga ba irin ta mutum ba, ba irin ta halitta ba. Yanzu aka ce faɗi dariyar sa, yana dariya sa? Tururuwa tana dariya? A tana yi ka taɓa gani? Ai tana magana, ka ji maganar ta? To dan baka ji maganar ka ce ba ta yi.
Yanzu shikenan Alƙur'ani ya ce an yi hira tsakanin tururuwa da Annabi Suleiman, tunda kai baka ji ba ka ce ai ba ta yi. Gwamnati ce fa mai zaman kanta da daula da shugaba da sakatarori da ciyamomi da 'yan majalisa jiha da na local government da zaɓe da shugaba da mulki da sarauta da jagaba da komai fa a cikin wannan ramin da kake renawa. Gwamnati ce da kai zaman kanta a wannan ramin da kake renawa. Da chief of staff da commander general duk a cikin wannan gurin. Kai ne kawai baka san me yake faruwa ba. To shikenan ta yi magana da Annabi Suleiman, kai baka ji ba ka ce Alkur'ani ya ce ta yi magana, ba ka yadda ta yi magana ba. Dan baka ji ba, kuma duk abin da baka ji ba ko baka sani ba babu shi. Kara maka Allah, kai me kai wace ƙwaƙwalwa kake da ita da zaka ce duk abin da baka sani ba babu shi? Babu tafi, babu kullun min inda rabbina. Abin da baka gane ba wani ya gane, abin da baka sani ba wani ya sani. Kuma shi wani abin fanni fanni ne. Shi tauhidi in baka shigi fanninsa ka shekara 30 kana koyansa da koyar da shi ba, ba za ka iya magana a kansa ba. Fanni ne, masu fannin suna da istilahi. Ba za ka zo daga waje ka ce yadda nahau yake da fanni. In ka je Ibn Hisham su ƙwararru ne a ciki. Abin da yana faɗa, abin da Ibn Khaldun yake cewa wani matashi ya taso daga yanki kaza, mun ji cewa ya fi Sibawaihi iya nahau. Labari ya ji. Sau fannin su ne. Masu fiƙi'u fannin su ne. Ba ka zo ka ce an ce farilan sallah guda 15 ne, ka ce wa ya faɗa? Ina Alƙur'ani an faɗi farilan sallah 15 ne ko hadisi? Ba fannin ka ba ne. Wahala suka sha kafin su gano inda suke a cikin hadisai da Alƙur'ani har suka mai da su 15. In ka riƙe su kowa za ba baka dalili. Amma an ce maka 15 ne saboda kai ƙaramin mutum ne, baka da ilimin da zaka tafi neman su da dalilan su, sai a sauƙaƙa maka a ce 15 ne. Masu warware alwala guda kaza ne, masu warware taimama guda kaza ne, rukunan aikin hajji guda 4 ne. Ba wai zuwa suka kirkira kawai suka sha suka kawai suka faɗa ba. Nahawu abu uku ne a cikinsa: kalimat, huruf, asma. Sai ka ce to ina nasi? Ba maganar nasi, a istiqra'i ne haka tabbatar. A tauhidin rububiyya, tauhidin uluhiyya, tauhidin asma'i was sifati, ka ce an kasa Allah uku ko an kasa tauhidi uku, saboda ba fannin ka ba ne. Ai haka kake tafiya ma Alqur'ani, sani ne baka yi ba. Ka ce qul a'udhu, sai ka ce bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi. Ukun kenan ai. Ne uku. To rabbun nasu ba shine malikin nasu ba shine ilahin nasu ba. To ai rabbu ɗin nan shine rububiyya, maliki shine sifa din, ilaha shine uluhiyya. Wannan ba yana nufin nan an ce malikin nasu, ilahin nasu, rabbun nasu ana nufin an kasa Allah uku ba. Sifofin Allah ne da suna suka kasu uku, ba shi Allah ne ya kasu uku ba. Amma mutum ba na fanninsa ba ne sai ya je ya ce wai an ce Allah uku ne. Saboda ba fanninsa ba ne, da ya haƙuri akan fanninsa da ya huta. To haka komai yana da fanni, yana da ma'abota wannan fannin, yana da mazuwa wannan fannin. Fannin tafsiri ne, fannin fiqihu ne, usulul fiqhi ne da sauransu. Yanzu ka ɗauki sunna, ita kanta kalmar sunna, kowane malami in ka kai masa kalmar sunna fassarar da zai bata daban. Yanzu ka ɗauki malaman tauhidi ka ce sunna, malamin tauhidi me ya sunna a gurinka? Sai ce ma kana alaihi nabiyyu wa ashabuhu min al-aqidati wal ibadati wal mu'amalati wal akhlaq. Duk abin da manzon Allah yake kai da sahabbansa na aƙidarsu da ibadarsu da mu'amalarsu da halayensu a gurina shine sunna. Kana ɗaukan wannan kalmar sunna ka tafi wajen malamin hadisi ka ce malamin hadisi me sunna a gurinka? Sai ce ma sabata anin nabi min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfin khalqi aw wasfin khuluqi. Da ka tsallaka wajen malamin sira sai ya ƙara maka biyu, aw sira qabla al-ba'sati aw sira ba'da al-ba'sati. Sai ce sunna sunna a gurinsa. Da ka ɗauki da ita kalmar sunnan nan ka tafi gurin malamin wato usulul fiqi sai ce maka as-sunna at-taqririyya, as-sunna al-qawliyya, as-sunna al-fi'liyya, kuma zai baka amsila. Da ka ɗauki ta wannan kalmar sunnan dai ka tafi wajen malamin fiqihu sai ce ma amara bihi shari'u la ala wajhi al-ilzam wa yusamma sunnatan wa masanunan wa mustahabban wa naflan. Abinda aka ce kai amma ba dole ba. Duk kalma ɗaya ce. In ka koma wajen malaman tafsiri kuma sai su ce sunnatullah, walan tajid sunnatullahi tabadila, walan tajid sunnatullahi tahwila. Da haka adatullahi fi makhluqatihi shine sunna, yadda Allah yake muku.
Yau da gobe ka yi ya baka, ka hana ya hana ka, ka yi abin kirki ya saka maka, kai abin tsiya ya azabtar da kai, ko ka tuba ya yafe maka, ka kangare ya maka azaba, ka taimaki gaskiya ya taimake ka, ka shirya makirci ka fada ciki. Wala hiqul makar sayu illa bi alihi. Ramin da ka gina Allah ya ce shi zaka fada, to dole ka fada kuwa, tunda Allah ya ce zaka fada ramin da ka gina, sai ka fada ciki. Saboda sunna ce ta Allah, wanda ya gina rami shi yake fada a ƙarshe a ciki. Taimakon wanda ya taimaka, in tansurullah yansurkum, ka gwada ka gani, in tansurullah yansurkum, sunna ce ta Allah. Qad khala min qablikum sunanun, je ku ga sunnonin Allah, basiru fil ardi, je ku ga sunnonin Allah. Ya rushe wani guri, ya raya wani guri, ya ba wani guri, ya katse zuriyar wani, babu ita ko ɗaya a duniya. Ya raya zuriyar wani, ana nan ana jin ta har yau. Sunnar Allah ne. Wani ya gina sharri, Allah ya katse bayansa, ya katse zuriyarsa, ya katse gidansa, ya rushe gidan, babu shi ba irin zuriyarsa. Yanzu ka ce waye jika Abu Jahil, ba wanda zai daga hannu ce shine jika Abu Jahil, an shafa zuriyar.
Jazakumullahu khairan.
Amma an kace zai ina zuriyar Annabi, har yau akwai. Inna shani aka huwal abtar. Shine Ibn Taymiyya ya ce Allah yana da wata al'ada, duk mutumin da yake son manzon Allah, yake kishin addinin manzon Allah, yake son ya yada koyawar manzon Allah sallallahu alaihi, yake jin zafi idan an wa manzon Allah wani abin da bai dace ba, to Allah zai bashi siffa biyu: zai ɗaukaka shi kuma zai kare shi. Yace saboda ya ce wa rafa'ana laka dhikraka. To wannan siffar manzon Allah ce. To duk mabiyan manzon Allah ana yan musu daga wannan. Haka duk mai tozarta sunna annabi, mai tozarta koyo annabi, mai tozarta annabi, mai tozarta gidan annabi, shi kuma inna shani aka huwal abtar, sai ya samu shi ma wani guntun rabo daga inna shani aka huwa abtar, huwal abtar. Duk wanda yake aibanta ka sai ya yanke bayansa, sai ya yanke. Duk masu aibata annabi sallallahu alaihi wasallam baya yi wa bayansa albarka. Sai Allah ya yanke bayansu, sai ya yanke sunansu, sai ya kauda su, sai ya shafe su daga doron ƙasa, an daina ambatansu da kirki. Da inna shani aka huwal abtar. Wannan aya tana aiki har alkiyama ta tashi. Inna shani aka huwal abtar wa rafa'ana laka zikra wa innahu la zikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Wa hadha fa hadha wa ma ashbahahu mimma sahha sanaduhu, duk wanda isnadin sai ganta, wa uddilat ruwatuhu, aka ce kuma adalai ne wanda suka rawaito shi, nu'minu bi, ko mu mun yadda. Wala na rudduhu, ba za mu ci a to ai ba mu gane ba, ka gane ba shikenan, dan baka gane abu babu shi. Ganewar ka fa daban, kuma abin ya tabbata akwai shi akai. Ganewar ka wace kai waye kai da za a jira wata ganewar ka. Wala da jihaduhu, ba za mu yi inkarin sa ba. Wala na ta'awwaluhu bi tawilin yukhalifu zahirahu, ba za mu yi masa fassara da fassara da za ta saba wa zahirin sa ba. Dan wata fassara ta'dili ce da sunan fassara, ko ta'rifi ne da sunan fassara. Wala nushabbihuhu bi sifatil makhluqina, ko ba za mu ce Allah ya kama da halittunsa ba, kowace irin halitta kuwa. Wala bisimatil muhdathina, ko kuma da alawobi irin na kirkirarru fararru, duk wata abu da faruwa. Wa na'lamu anna la shabiha lahu wala nadhira. Mun tabbatar, mun yadda, mun amince, mun gamsu Allah ba shi da kama, ba shi da kine. Yadda komai yake da kine, to Allah bai da kine. A ce gabas kinanta yamma, kudu kinanta arewa, sama kinanta ƙasa, dariya kinanta kuka, kishiyoyi. To ba za a ce Allah na da wannan ba. A ce sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, baƙi da fari, dogo da gajere, baƙi da fari, gajere da mai ƙiba, abin nan gajere da dogo, mai ƙiba da siriri, na'am, sanyi da zafi, farin ciki da baƙin ciki, aljanna da wuta, damuna da rani, a gani, zafi da sanyi, babu da akwai, mace da namiji, duka waɗannan kinansu kenan. To Allah ba za ka ce Allah kuma ka ce, sai dai ka ce Allah da halittarsa shikenan, amma ba za ka ce Allah da kuma wani shi kuma kishiyan Allah ne ko kuma haka suke da, a'a babu. Duk shishigi ne. Duk wanda ka gani halitta ne fa. In dai idonka ya gan shi, ko kunnenka ya ji shi, ko hannunka ya taɓa shi, ko hancinka ya shaƙe shi, ko bakinka ya ɗaɗɗana shi, kawai ka ce makhluk ne, ko baka san me ba.
Halitta ne daga cikin halittun Allah.
Wa yakhluqu ma la ta'lamun.
Wa ya khluqu ma la ta'lamu. Shi yasa ai Ibnu Qayyim ya ce Allah zai wa dan adam wata baiwa in ya shiga aljanna. Saboda in ka shiga aljanna zaka dawwama a cikin aljanna dindindin. To tunda yanzu kai ma Allah ya tsara maka wata siffa ta dawwama, ka samu dawwama a cikin aljanna, to sai Allah ya daka gan shi saboda ba ka mutu ba. Amma wannan idan naka da yake yana mutuwa, yana mutuwa, yana bacci, yana gaza, to Allah bai daka gan shi a duniya ba. Wa man qala fi dunya rahaw bi aini fa zalika zindiqun daga wata marada. Sai ayan aljanna ma la ayn wala uzun sami'a wala khatar ala qalbi bashar. An dawama da yan aljanna, to sai a yi musu abin da za su ji daɗi kuma. Mafi daɗin daɗin ƙarshen daɗin daɗi kuma shine Allah ya nuna wa yan aljanna kan shi su ga Allah. To ko ba aka ce za su ga Allah ba, Allah zai nuna musu kansa. Dan ganin abu da aban kuma a nuna maka kai da kuma za a nuna maka, za a nuna maka abin da ake so a nuna maka ne. Ba gani ne na ihata ba, la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Yanzu da ka karanta wannan nassin zaka gane mutum ba mu'tazile ne shi ko kuma ba kharije ne shi ko kaza. Zai su ce ai la tudrikul absar wannan yana kora gani, ba za a ga Allah ba. Lan tarani. Sai su ce ai Musa ya ce lan tarani. Allah ya ce wa Annabi Musa lan tarani, ba za ka ganni ba. Saboda tunda Musa ba zai, in babu aula kowa ma ba zai gan shi ba. Sai suka gina mazhaba akan wannan, suka kora ganin Allah. To da yake yan Arabiya ne, yan Arabiya in ba su da aqida sun fi fitina. Yanzu duk arabiyarka a karama kallahu, duk arabiyarka, duk ƙwarewarka baka kai Zamakhshari ba, wanda da duniyar sunna da duniyar shi'a da duniyar masu karatu sun yadda a lokacinsa babu wani ɗa a duniya da ya fi shi sanin larabci. Kuma ga shaida nan na abin da ya rubuta a cikin Kashaf, shi da shaida abin da ya rubuta. Amma mala a cikin littafin ya ɓata, ya ɓata ɓat. Duk duniya an yadda ya ɓata akan wasu ayoyin yadda ya fassara su ya ɓata. Amma Arabiya kam duk da ɓataccen ne, malamai suka ce arabiyarsa za ta amfani mutane. Aka ce abu guraren da ya ɓata duk a jalayi a tsatsallake su a ci gaba da cin moriyar arabiyarsa, saboda adalci na Ahlus sunna. Suka ce ɓatansa ba zai hana kuma a ci moriyar bai wanda Allah ya masa ba, sai aka cicci aka jajja layi a gurin bata. Ya zo na a ce aka rama kalla ka bata a nan, nan ma ka bata, nan ma ka bata, amma nan mun gode, nan ka bata, nan mun gode, nan ka bata, nan mun gode. Haka an ka ɗauki Kashaf haka zaka gani wanda suka yi masa ta'aliki duk sun jajja layi inda ya zo da aƙidar abin nan. Yanzu da ya zo cikin Suratul Araf wani guri wata magana da ya faɗa, yana son ya ruguje wasu hadisai da aka ce jaza'an bima kanu ya'malu, tunda su a gurinsu duk wanda ya shiga aljanna kawai kokarinsa ne da aikinsa da dagewarsa da juriyarsa, ba wani rahama a ciki. Kawai an maka rahama ne kai aikin, amma ba rahaman ne ya shigar da kai ba, rahaman da ka samu damar yin aiki. Sai ka irin hadisan lan yadkhul aljanna illa bi rahmatillah, kaza ka waɗannan ya ce duk waɗannan duk a zubar da su.
Aiki kawai.
Aiki kawai. In suka zo gurin da aka ɗan nuna mutum zai shiga aljanna ko da yana sabo, in dai ya mutu yana ƙarƙashin mashi'a sai su ruguje. Ce kawai wanda zai tuba ya tuba a duniya, amma in ka mutu kana shan giya to za a kai ka wuta, ka dawwama a ciki. A duniya kuma la nusammi ka mu'minan wa la nusammi ka kafiran, manzila baina manzilatayn. Suka ce mun sa ka a wata tsakiya da ba kai ba mumini ba ne, duk wanda ya ce maka mumini yayi sabo, wanda ya ce maka kafir yayi sabo. To me matsayinsa? Suka ce lahu manzila baina manzilatayn, baina kufr. Don an je lahira ai babu manzila baina manzilatayn, ya za? Suka ce yana wuta har abada. To kaga ashe alkunya aka wa mutum a duniya da aka saka shi manzila, amma an je lahira da ke babu manzila baina manzilatayn a lahira, sai suka kai shi wuta suka dawamar da shi. Kaga sun yi tarayya da mu'tazila da khawarij a lahira, sun bambanta da su a duniya. Shine ta'amuli da nassi ne fa duk wannan abubuwan, ba wai wani ƙungiya bace ta wani malami ba. Laysa kamislihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Wa kullu ma tukhuyila fi dhihni, duk abin da aka yi tukhuyila a takhayyul, Shi takhayyul shine at-ta'ammul fil Manzur, shine takhayyul. At-ta'ammul fil Manzur ko fil ma'qul. Ka kalli abu ka dinga tintintinin yadda zaka suranta shi da takhayyul. Ta'ammul, akwai ta'ammul, akwai takhayyul. Takhayyul fi zihni aw khatara bil bali, ko kuma wani kwakwalwarka ta ce maka ina jin fa kaza kaza ne. Ƙwaƙwalwa ta iya wannan halakarwa, sai ta kawo wani abu ta aje maka kuma ta bashi suna. An kira wasu bayanin Allah, suka ce laisa fil la kharij al alam wala kharij al wala dakhil al alam wala fi sama wala fil ard wala fil faw wala fil tahat. Suka ga bayani ne ce a antum ta'buduna adaman, abin da kuka faɗa babu shi.
Babu suke bautawa.
Eh, ya ce antum ta'buduna adaman wa haula ya'buduna sanama. Su kuma nabi suka zo, ai Allah yana da kaza, suka dinga suka har hada wasu sufofi ma suka samar da Allah kawai a cikin tunaninsu. Yace antum ta'buduna sanama wa antum ta'buduna adaman. Ku waɗannan abubuwan da kuka suranta kuka bawa Allah waɗannan abubuwan kuka har hada kuka har hada kuka samar da wata halitta mai to wannan ai gunki ne, ba Allah ba ne wannan. Ku kuma da kuka ta koriya kuka ta koriya kun kora Allah ma ai har gaba ɗaya. Ku waɗannan babu kuke bauta, waɗannan kuma wani samamman abu mahaluki kuke bauta. So kwakwalwarku ta suranta maka abin da babu ta ce shine Allah, ko su suranta maka wani samamman abu ta ce shine Allah. In ka bauta wa wannan abin da kwakwalwarka ta suranta maka a matsayin kana ga shine Allah, ka bauta wa gunki. Idan kuma ta kore maka da komai da komai kake bautan ba komai, kana jin ba komai a ranka kake bauta maka, ka bauta babu. Al-mumathila ya abuduna sanaman wal mu'attila ya abuduna adaman. Fa inna Allah ta'ala bi khilafihi. Wannan jimlar a riƙe ta da kyau. Kullu ma tukhayyila fi dhihn aw khatara bil bal fa inna Allah ta'ala bi khilafihi. Khalas. In dai kwakwalwarka ta suranta maka wani abu a cikin tunaninka ya faɗo ko ya faɗo a tunaninka, kwakwalwarka take ƙoƙarin ta nuna maka wannan abin fa shine Allah, to gaskiya ba haka Allah yake ba. To Allah ya samu dace.
جزاكم الله خير. جزاكم الله خيرا.
Na ni bai da in ji alama.
أحسنت، الله يبارك فيكم.
Dars.